A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin gaskiyan batu akan auren Aisha Buhari, wato matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari da kuma tsohon ministan sadarwar lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, wato Sheikh Isa Ali Pantami, inda da ya ce ku ce ci gaba da yawa kar a kafafen sada zumunta akan cewa Aisha Buhari ta amince za ta auri wato Sheikh Isa Ali Pantami. Tuni dai inda malamin addinin Musuluncin ya fito ya yi martani akan yadda al'umma suke ci gaba da yaɗa bayanai akan cewa zai auri Aisha Buhari. Sannan kuma kazalika da ita ma dai Aisha Buhari ta yi martani akan maganar auren. Sannan kuma kazalika dai shi ma dai hadimin tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bashir Ahmad, shi ma dai ya fito ya magantu akan maganganun. Isa dai masu sauraro, muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin akan asalin zai hanzance, kamar yadda wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV da zurfafa bincike tare kuma da jin ta bakin malamin akan maganar auren Aisha Buhari. Sannan kuma da Allah masu sauraro, za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahoto bayan kun gama saurara. Sannan masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A daidai batun jita-jitan da ake ta watsawa kafafen sada zumunta akan cewa Aisha Buhari za ta angwance da tsohon ministan ƙasar ta Najeriya, wato Sheikh Dr. Isa Ali Pantami, inda dai tuni dai malamin ya fito ya yi martani. Prophet Isa Ali Pantami ya fito ya karyata jita-jitar da ke yawa kafafen sada zumunta da ke cewa wai zai auri Hajiya Aisha Buhari, matar tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. A cikin martaninsa, Professor Isa Ali Pantami ya bayyana cewa zancen ba shi da tushe ballatana makama, yana mai cewa ƙirƙira ce da aka yi domin yaudarar jama'a da jefa mutane cikin ruɗani. Ya jaddada cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tamkar uba yake a gare shi, don haka babu yadda za a yi ya auri matan wanda yake kallo a matsayin uba. Ya ɗauki Aisha Buhari a matsayin uwa ce a gare shi, babu yadda za a ce ya auri wacce yake kallonta a matsayin uwa, kamar yadda wato Sheikh Isa Ali Pantami ya bayyana a shafinsa na sada zumunta, musamman ma Facebook, akan irin jita-jitar da ake yaɗawa kafafen sada zumunta akan cewa zai auri Aisha Buhari. Da Sheikh Isa Ali Pantami ya fito da ya bayyana akan cewa wannan zance ba shi da tushe, don haka yana kiran al'umma da su yi watsi da wannan magana domin ba da gaske ba ne. Yana kallon Aisha Buhari ne a matsayin uwar Najeriya, kuma kazalika a matsayin uwa a gare shi, domin ya yi aiki a ƙarƙashinta kuma kazalika ya yi aiki a ƙarƙashin mijinta. Don haka maganar da ake yaɗa jita-jita akan cewa zai aure ta, wannan magana kwata-kwata ba shi da tushe ballatana asali. Wannan kenan shine irin yadda tsohon ministan sadarwar ƙasar, wato Dr. Isa Ali Pantami, ya fito ya yi martani akan jita-jitan da ake ci gaba da yatsawa kafafen sada zumunta akan cewa zai auri Aisha Buhari. Haka kuma zalika dai shi ma dai tsohon hadimin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bashir Ahmad, shi ma dai ya fito ya yi wasu maganganu akan jita-jitar da ake yaɗawa. Rahotanni sun nuna cewa jita-jitar ta fara yaɗuwa ne ta hannun wasu shafukan sada zumunta da ke wallafa labarai ba tare da cikakken bincike ba. Ɗaya daga cikin shafukan mai suna Adamawa Post ya wallafa wani saƙo a Facebook da ke nuna da cewa ana zargin Aisha Buhari da Sheikh Isa Ali Pantami na shirin aure. Sai dai shafin ya amince cewa bayanan da ya wallafa ba su da cikakken tabbaci, yana mai cewa babu wata sanarwa da tabbatar da hakan. To sai dai kuma bisa irin bincike da Giro 24 TV suka yi, mun tabbatar da cewa babu wani aure tsakanin Aisha Buhari, domin ɗaya daga cikin hadiman tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Bashir Ahmad, ya yi kakkausan martani kan masu yaɗa labaran auren. Ya bayyana cewa wannan ba zargi ba ne da ya cancanci ya ɗauki hankali, domin a cewarsa duk mai hankali zai yi watsi da wannan labarin kai tsaye kuma ba zai taɓa amincewa ba. Inda Bashir shi ma ya jaddada cewa labarin da ke cewa Aisha Buhari ta amince za ta auri Sheikh Isa Ali Pantami ƙarya ce tsagwaranta, kuma babu gaskiya a cikinta. Sannan babu wata hujja da yake tabbatar da cewa Aisha Buharin za ta auri wato Sheikh Isa Ali Pantami. Inda shi ma dai tuni Isa Ali Pantami a jiya kenan, wato a jiya Juma'a, inda ya wallafa a shafinsa na Facebook akan cewa babu batun aure tsakaninsa da Aisha Buhari, domin yana kallon Aisha Buhari ne a matsayin uwa a gare shi. Sannan kuma haka zalika dai in ba ku manta ba, tuni da Aisha Buhari Ta bayyana irin nata ra'ayin akan cewa ita kwata-kwata ba za ta sake yin aure ba. Domin ba kuma ta ba, cikin satin da ya gabata Aisha Buhari ta fito ta yi wani maganganu akan cewa akwai wani malamin addinin Musulunci yana zawarcinta kuma yana takura mata, to matuƙar idan bai daina ba za ta fallasa asirinsa kowa ya ji, domin malamin yana da kima a idon jama'a. Don haka tana gargaɗinsa da babban murya ya daina zawarcinta, matuƙar idan ba haka ba za ta tona masa asiri. Sannan kuma haka zalika dai Aisha Buhari bayan ta gama idda, in ba manta ba, ta bayyana matsayinta akan za ta sake aure ko kuma a'a ba za ta sake ba, kamar yadda Aisha Buhari ta bayyana matsayarta bayan da ta gama idda. Aisha Buhari ta bayyana cewa ba ta da shirin sake aure bayan rasuwar mijinta marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Wannan bayanin ya fito ne a cikin wani sabon littafin tarihin marigayin mai shafuka 600 da aka kaddamar a fadar shugaban ƙasa a Abuja. Gidan jaridar Punch ta wallafa cewa littafin na ɗauke da tarihin rayuwar Buhari tun daga yarintarsa a Daura, jihar Katsina, har zuwa rasuwarsa a wani asibiti a London a tsakiyar watan Yulin shekara ta 2025. Littafin, wanda Dr. Charles Omole ya rubuta, ya bayyana yadda Aisha Buhari za ta yi sabon babi na rayuwarta bayan shafe shekaru 8 a matsayin uwar gidan shugaban ƙasa. A cewar littafin, Aisha Buhari ta bayyana matsayarta inda ta ce shawarar kin sake aure ba hukunci ba ne da zai shafi wasu mata, illa dai fahimtar halin da take ciki a yanzu. Littafin ya rubuto kalamanta da cewa, "Ina da jikoki kuma miji guda ɗaya ya isa." Marubucin ya yi bayani cewa wannan matsayi nata ya kauce wa ra'ayin wasu al'adu da ke kallon mace a matsayin wadda ta ci amanar mijinta idan ta sake aure bayan ya rasu, ko kuma tsarkakiya idan ta ƙi. Da suna ganin cewa kamar idan ta aure ta ci amanar mijinta, wasu kuma suna ganin cewa idan fa ta ƙin auren kamar akwai tsarkakiya a cikin lamarin. Littafin ya nuna cewa Aisha Buhari na shirin rage bayyanarta a bainar jama'a, za ta raba lokacinta tsakanin kula da iyali, ayyukan jin kai da kuma tafiye-tafiye. An bayyana cewa tana son kula da jikokinta domin su tana da ita a matsayin uwa da kakarsu a cikin gidajensu, ba wai a matsayin wata fuska da suke kallo ta cikin gilashin mota ba. Ha kuma ta ƙudiri aniyar ci gaba da gudanar da gidauniyarta da kuma cibiyar kula da cututtukan zuciya da lafiya a Kano, wadda littafin ya ce ta riga ta yi ayyukan jinya fiye da guda 200. Aisha Buhari, wadda aka haifa a shekara ta 1971 a jihar Adamawa, ta aure Muhammadu Buhari ne a ranar 2 ga watan Disamba na 1989 bayan rabuwarsa da tsohuwar matarsa a 1988. Sun shafe shekaru 35 tare a matsayin mata da miji, suna da 'ya'ya biyar, kuma ta zama uwar gidan shugaban ƙasa ne a shekara ta 2015 lokacin da Buhari ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Wannan dai su ne dai wasu irin kalamai da muka tsinto kenan akan Aisha Buhari. Sannan kuma kun dai ji irin yadda wato malamin addinin Musulunci Sheikh Isa Ali Pantami ya fito ya karyata jita-jitar cewa zai auri Aisha Buhari, inda ya bayyana akan cewa Aisha Buhari tamkar uwa ce a gare shi. Sannan kuma kazalika dai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uba ne a gare shi, babu yadda za a yi ya aure wa wadda yake mata kallo a matsayin mahaifiya. Don haka yana kira ga babban murya da al'umma da su yi watsi da wannan jita-jitar da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta akan cewa zai angwance da Aisha Buhari.